Kuma da jarumi mawaƙi Hamisu Breaker Ɗorayi. Hamisu Saidu Yusuf an fi saninsa da waƙa. Tabbas mutane da yawa da dama suna maganganu cewa wannan jarumi har yanzu Hadiza Gabon bai samu damar da ya yi hira da wannan fitaccen jarumi har yanzu, kuma ba a san meye dalili ba. Kan mu kai gaba, ka ji labari sahihi cikakke kan wannan tashar tamu mai albarka. Abinda da muke so da kai shine, idan da yau ka fara ziyartar wannan tashar tamu mai albarka, sai ka daure ka danna mana subscribing tare da alamar ƙararrawa, sai kai mana liking kuma kai mana sharing zuwa group WhatsApp, Facebook da sauransu. Mai kallon, mai saurare, jarumi mawaƙi Hamisu Breaker Ɗorayi, mutane da yawa da dama sun ce tauraronsa ya kwanta don ganin irin yanayin yanda baya sakin ayyukansa akai-akai yanzu, baya sakin zafafan shirye-shiryensa kamar yanda ya saba da. Amma tabbas kowa bai san dalili ba, amma labari dai yana ta yaɗuwa cewa jarumi ya kwanta, kuma jarumi dai yanzu ya daina waƙa ko waƙa ya ƙare a bakinsa. Kowa da irin lafazin da yake faɗa kan wannan jarumi, kowa da irin yanayin yanda ya fuskanci wannan jarumi. Amma wannan jarumi har gobe har jibi yana alfahari da masoyansa, kuma tabbas yana ji da masoyansa sosai fiye da tunani, ba don komai ba don ganin irin yanayin yanda suka mai rana a baya. Duk wanda ya ma rana tabbas ba zai taɓa, duk wanda ya ma rana bai taɓa kamata ya zamo abokin gabanka, ko bai ma kamata ba misali ya ce ya kasance ma abokin faɗanka ko abokin gaba na rayuwarka. To haka wannan jarumi nake tunanin ya ɗauki masoyansa, domin a wannan shekara ta 2024 da muke ciki da za mu shiga, akwai waƙoƙi zafafa wanda ya tanada, kamar wani waƙa ma da zai saki kwanan nan makan shekarar ya juya, mai suna Ni Ina Sanki. Tabbas wannan waƙar kwanan nan, yau, gobe, jibi, zai iya sakinsa a YouTube, domin waƙar nake tunanin ma an siye, kuma shi ma ɗin zai ɗauka zai ɗora kan channel ɗinsa. Mai kallon, mai saurare, kar ka manta, kar ka sha'afa, abin da muke so da kai shine subscribing zaka daure ka danna mana kan wannan tashar tamu mai albarka tare da alamar ƙararrawa. Za ka iya mana liking kuma kai mana sharing zuwa group WhatsApp, Facebook da sauransu. Hakan zai ƙara mana ƙarfin gwiwa sosai.